Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Shirinmu na wannan mako zai haska falsafar rayuwa ne domin gano wani gungun mutane ne a wannan yanki na arewacin Najeriya za su iya fitar da jaki daga dama. Masana ilimin zamani ne ko kuwa masu sana'o'i, sarakuna ne ko kuwa masu riƙe da madafan iko. A hannu guda kuwa za mu auna irin tada da ɗabi'a da karatunmu na boko ke koya matasa. Anya kuwa ba an ƙi cin bari ba ne ake neman cin dila? A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Jama'a barkamu da saduwa a cikin wannan shiri. To duk wanda ya ce dai zai iya kyautar riga, wai masu magana suka ce ka dubi ta wuyansa. Domin dai da ice mai kama ake kota. Tasirin ilimin da muka tattauna a mako da ya gabata wajen warware matsala a tsakankanin wasu al'ummai shine ya sanya wasu ke kafa ayar tambaya kan ingancin namu ilimin, domin gashi nan sai tura kuɗaɗen mu muke wajen tura yara makaranta, idan kuma suka gama karatun sai mu dawo da mu da su mu kafa gwiwa a kunci muna tagumi na neman aikin da za mu yi. Shi ko a wancan karatun ga alamu an koya mana yadda za mu yi amfani da kaifin basira ne wajen warware wata matsala, amma gashi an gama karatun sai kwara turanci ake da baki, amma an gaza yin bature. Kuma wani abin takaici shine yadda karatun bokon kan yi wa wasu wani irin rawani na sarauta da har suke ganin sufa sun fi ƙarfin shiga wasu ayyuka na ƙarfi, domin kuwa al'adar ilimin boko a wannan ɓangare shine shiga ofisoshi manya da zama kan kujera mai juyawa cikin sanyin AC. A wannan shiri wani tsohon kwamishinan harkokin noma kuma masani akan ilimin falsafa, Honorable Yusuf Mai Gari, tare da malamin na jami'ar Sule Lamido kuma mai fashin baki akan harkokin tattalin arziki, Dr. Mustapha Hussaini Garin Gabas, sun nazarci wannan matsala a matsayin saka da mugun zare da aka yi wa harkokin ilimi. Dr. Mustapha Garin Gabas ya ce sanin mafari ne ya sanya kare cin alli.
Su da suka kawo mana ilimin boko na zamani, wato turawan mulkin mallaka kenan, sun kawo shi su a karan kansu ba dan ya zamto mana wani ilimi da za mu yi amfani da shi mu kwaci rayuwarmu, mu inganta rayuwarmu, mu inganta tattalin arzikinmu ba, sai dai sun kawo mana shi ne kaɗai domin cimma burace-buracen da ya kawo su ƙasarmu. Shi yasa a lokacin nan duk makarantun da za a yi wanda suka yi karatu za a gani ko dai sun yi teachers college ne, ko kuma waɗanda za su koyi ilimi da za su zama clerks, ma'ana yaran turawa kenan, ko kuma wanda za su karanci yare wanda su ke yi musu tafinta su fassara su yi magana da turanci a fassara sauran mutane da ba sa jin turanci da Hausa, ko kuma mutanen su yi magana da Hausa su a fassara musu da turanci domin inganta harkar tafikar da mulkin su da cinikayyar su. Wannan yasa a lokacin nan duk wanda ya shiga makaranta kafin ma ya kai ga gamawa an tanadar masa aikin da zai yi, da ya zarar ya gama zai samu aiki na ofis wanda za a je a sashi. Wannan yasa duka tunanin wanda ya karatun irin wannan karatun kawai tunaninsa shine zai gama ya samu aiki na ofis, ba wai yayi karatun domin ya zanto shi ma ya amfani da wannan ilimin ya kirkiro wani abun da zai iya samun sana'a a karan kansa ya samar wa waɗansu ba. A'a, sai dai kaɗai shi ma yayi karatu don ya samu hanyar da zai ɗauke shi a kai shi ofis, abin da ake cewa white collar job. To wannan tunanin shine ya dakusar da tunaninmu, kuma yasa ilimin yadda ya zo mana a kaikaice ko a gurgunce ya zo mana. Kawai ana yi ne don a ɗauke ka aiki ka zama ma'aikaci, employee a ƙarƙashin wani, ba kai ka je ka ƙirƙiro aiki da kanka ba, ko ka inganta sana'ar da ka tashi ka gani ana yi a gidanku ta noma ko ta wanzanci ko ta fawa ko ta cinikayya, ba wannan ba. A'a, idan ni na karatu a gidanmu ma ko da 'yan gidanmu wanzamai ne, to ni ba zan yi wanzanci ba. Idan na karatu ko da ni 'yan gidanmu kafintoci ne, ni ba zan yi aikin kafinta ba. Idan na yi ilimin boko ko da 'yan gidanmu mahauta ne, ni ba zan yi fawa ba. Idan na yi karatun boko ko da 'yan gidanmu manoma ne, ni ba zan yi noma ba. To wannan shi ya jawo muka kai wannan hali. Sa'an nan daga ɓangaren mu a karan kanmu mun karɓi abin ne muna kyamarsa ko mun karɓe shi. Idan ka duba tarihi zai nuna maka cewa a daɗin shi yasa yawanci sai 'ya'yan sarakuna ne ma a farko suka yi karatun, domin su ne suke tare da tura mulkin mallaka, dole su bar 'ya'yansu je su yi karatun ko da sun so ko da ba su so ba. Amma 'ya'yan talakawa na gefe ake ɓoye su, kamar da tarihi ya tabbatar, ake zuwa a ɓoye su a hana su zuwa, wani ma ya yi ƙaura daga gari saboda an ji za su ɗansu makaranta. Wannan yasa muka tashi da kyamar abin, muke ganin sa ba gaskiya ba, ba daidai yake ba. Duk inda zurfin karatun kai a karatun boko, waɗanda suke Gefenka wanda ba su yi ba suna ganin kai wani karatu kai wanda wala Allah ma halaka zai kai ka. Wannan yasa tunda mu karɓe shi da hannu biyu ba, ko mu da muke yi din da muka je sai muke ɗaukan sa kawai wani abu ne dai gashi nan gashi nan, shi ba gaske ba shi ba ƙarya ba. Shi yasa muka kasa ɗaukan sa da gaske mu yi amfani da shi mu shigar da shi. Shi yasa za ka gani ko da bincike binciken da muke yi a makarantun boko na projects na gama digirin farko ko digiri na biyu ko kuma na yin research da ake a jami'o'i da makarantu, manyan makarantu, za ka ga ba a amfani da shi domin shi karan kansa wanda yake din ba duka ba ne yake yin sa domin magance wata matsala. Sai a kwana-kwanan nan ne aka fara samun irin wannan, ana yin bincike a yi research domin a magance wata matsala ta damu al'umma. Kuma shi irin wannan research ko bincike da zai kamata a yi, mutum ɗaya ya fi ƙarfin mutum ɗaya ya zauna ya yi shi. Dole sai an haɗu, al'umma ta haɗu ko kuma masana sun haɗu ɓangare daban-daban. Wannan ya karanta tattalin arziki, wannan ya karanta kimiyyar tunanin ɗan adam, wannan ya karanta harkar computer science, wannan injiniya, wannan malamin asibiti. Su za su haɗu su gano menene matsalar al'umma, su fitar da matsala, kowa ya hangi wannan matsala ta ɓangaren sa, su taru su haɗa ƙarfi da ƙarfe sai su fidda wata matsaya. Wannan shine zai kawo gyara da ci gaba. To amma har yanzu mu a nan ɓangaren ba mu cika irin waɗannan abubuwa ɗin ba. Idan ka duba ƙasashe irin su India, irin su Malaysia, irin banda ƙasashen Turai ma, waɗannan ƙasashe suna yin irin ƙoƙarin nan sosai ƙwarai matuƙa wurin gano ya za a magance wata matsala take damun su.
Shi kuwa Honorable Yusuf Mai Gari gani yake shi kansa karatun da ake koyawa a makarantu ya yi tsufan da baya iya warware matsalar zamani, domin dai karen bana aka ce wai ai shi ke maganin zoman bana.
Inda gizo yake saƙa shine irin ilimin da ake bayarwa a yanzu, wato manhaja ko kuma tsarin ilimin manufa, wato darussa da ake tsarawa inda za a ba almajirai, yawancinsu gaskiya sun tsufa kuma ba a tunanin yadda za a yi a rinka gyara su. To shi kuwa ilimi wato ba wai kundi ne wanda har abada yana nan ba, misali kamar Ƙur'ani. Ilimi na zamani yana hauhawa ne, yana canjawa, kuma yanayi na canjawa, ana canja dabarunsa domin ya cimma gurinsa na gyaran abin da yake faruwa a cikin al'umma yayin da suke ƙara yawa ko suke canjawa ko suke ƙara ilimi ko zamani ke riskarsu ko kuma a'a wasu fitinu kamar na yaƙi suke samun su. Akwai lokacin da ma ba da ilimi a gurguje ake yi, misali ana gudu ana ba da shi, domin shi mahimmancin ilimi shine yake ɗaukar basirar da manya suka samu su ba wa 'ya'yansu, su kuma su ba jikokinsu. To in aka samu katsewa ta koda saboda yaƙi ne, to an samu babban giɓi, domin in yaƙin ya tsawo to al'ummar da za ta biyo lokacin yaƙin ba za ta samu basira ko ilimi kamar yadda wadda ta samu kuma aka kashe su kafin a zo a fara yaƙin ba. Shi yasa ko da a yaƙin duniya na biyu, Yahudawa ana kama su ana kashe su, amma a ƙarƙashin gidansu inda ake kira basement a Germany suna shigar da 'ya'yan suna koyar musu karatu, su koyar musu attaura, su koyar musu harshen su, su koyar musu har ta music, suna koyar musu yadda ake rubuta music da yadda ake music da duk wasu abubuwa. So suna da manhajar abu karatunsu. To ilimi kamata ya ci gaba. To amma mu me yake faruwa a arewacin Najeriya? Iliminmu kusan wanda aka saba akwai da lissafi, akwai da wannan, akwai da abubuwa, kuma kamar yadda na ce wato manhajar karatun ba wani canja take sosai ba.
Bayan irin kaulasan da zamani yake ɗorawa zubin karatunmu ta hanyar manhaji, ai akwai wata tiya bayan caca. Domin dai kamar yadda Walter Rodney ya warware cikin littafinsa na yadda Turawa suka gina Afirka cikin koma baya, wadda ya kira da Turanci How Europe Underdeveloped Africa, ya ce ai saƙa kawai aka koya mana da mugun zare. Tunda dai ta yaya ne damo zai buguza ko kuma dawa za ta ci doki? Domin da dukkanin karatuka da ake gwada wa ɗaliban ilimi a wannan yanki ba nazari ba ne akan ƙalubalen rayuwa na wannan jama'a, face koyon karatun warware matsalar Turawa. Haka shi ma Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya bayyana.
Yanayin shi kansa yadda ake gudanar da karantarwa da koyarwa a makarantunmu ba zai ba da damar mutum ya iya yin ko kuma wanda ya karatun wannan na zamani ya iya gano wata matsala take damun al'ummarsa sannan ya samo hanyar da za a yi magance wannan matsalar ba. Dalili ko shine dukkanin theories ɗin da ake karantar da mu a ajujuwanmu theories ne waɗanda tura mulkin mallaka ko turawan ƙasashen yamma suka samar, kuma su suna samar da waɗannan theories ne kula da al'adarsu da addininsu da yadda yanayin al'adarsu ko kuma matsalolin da suke damunsu a nan gurarensu, wanda kuma waɗannan matsaloli da addini da al'adar ba irin namu ba ne, amma irin nasu za a ɗauko a koyar da mu. Kai hatta Misalan da ake bayarwa a ajuzuwa zai wahala saboda ba mu da littattafai da suke ba ma amfani da littattafan da muka taso muka yi al'ummar mu ta rubuta muke amfani da su. Za ka ga yawanci misalan da za a baka da duk wani model da za a baka na tattalin arziki, idan tattalin arziki ka karanta, ko na injiniyarin idan injiniyarin ka karanta, ko a medicine, ya ta'allaka ne da wancan al'umma din, domin su suke yi rubuce-rubuce ko suke yin rubuce-rubuce wanda ake koyarwa a ajujuwanmu. A maimakon a ɗauko rubuce-rubuce da philosophy da thinking irin da tunani irin na al'ummanmu, littattafan da iyayenmu suka rubuta da kakanninmu wanda yake magana akan al'adarmu da addininmu da matsalolin da suka shafe mu. A'a, an ɗauko littattafai da aka rubuta a America ko a rubuta a Ingila ko a Germany ko a France ko a Italy, su ake ɗaukowa sai a zo a koyar da mu. Saboda haka kullum baka hangen matsalarka, wacce matsalar kake hangowa ita kuma ita ce kai matsalar ka ba. Misali a tattalin arziki idan ka duba, za ka kullum ana karantar da mu economics development, economics development. Theory na development nan fa gaba ɗaya su sai an gama maka theory guda 30 20 a aji. Duk yana magana cewa daga dai wanda scholar daga America, daga Ingila, daga Germany, daga France ya rubuta. Sai a ƙarshe sai a ɗauko maka kuma wai scholar thinking na developing countries. Sai a ɗauko maka Walter Rodney ko a ɗauko maka wanda daga cikin scholars ɗinmu. Bayan ga malamai scholars ɗinmu su Malam Aminu Kano, su Abdullahi Gwandu, su Shehu Usman Dan Fodiyo sun yi rubuce-rubuce akan tattalin arziki, akan siyasa, amma kullum siyasar da ake koyar da mu ita ce siyasar Germany, siyasar America, wanda waɗannan sun yi bambanci kwata-kwata, ba mu da alaƙa ta kusa da su, amma su ake koyarwa aji. Shi yasa kullum mutum idan ya tashi ma rubutun zai research ɗin, waɗancan ɗin zai ɗauko. Idan ya zo zai samar da model, wancan model ɗin zai kwaikwayo, wanda model ɗin da kake amfani da shi ya bambanta da naka. Idan kuma ka je mu a azuzuwan mu, duk lokacin da ka sako ƙasa kake tunanin za ka yi abin da nan, sai a ce maka babu, you have no way. A zo ka gane waɗansu dalilai a zo a lalata abin.
Zaman da muke na kara zube ba wai kawai ya tsaya ne a karance-karancen ba, kamar yadda Dr. Mustapha ya zayyana ire-iren bincike ko nazari da ɗaliban kan yi na ƙarshen karatu, wanda kamata ya yi a ce wata matsalar al'umma ta wannan ɓangare yake warwarewa, sai ka tsinci irin waɗannan littafa na bincike a cikin bola, ko kuma kamar yadda na taɓa gani a wani shafi na Facebook an cinna musu wuta sun zama toka. To idan ma dai ba za ka koyi mulki da baki ba, ai a cikin littafin Magana Jari Ce, Waziri Aku ya ce ka fara koyon mulkin da hannunka. Wai shin wace irin tarbiyya muke ba wa ɗaliban da har za su gane cewa ruwa fa ba sa'an kwando ba ne? Kuma duk wani mai shirin zaman duniya sai ya wasa kokar fawar ɓarje gumi domin ganin ya mai da taro ya koma sisi. Honorable Yusuf Mai Gari ya ce nunar rana ake yi wa ɗalibai na wannan lokaci da ta sanya su suke karkewa a cikin irin wancan yanayi.
Wasu ilimomin da ya kamata a koya yaran namu ba a koya musu. Yanzu kamar misali, ba a koya wa yara misali tun daga gida menene kuɗi, ya ya kamata a ɓadda kuɗi, ya ake tattalinsa, ya ya kamata a neme shi da sauransu. Kuma in suka fara nisa suka girma sai a gaya musu wai shin menene tushen kuɗi ne a asalinsa, me yasa wato gwamnati ke buga kuɗi, me yasa ba za ta buga shi da yawa yadda mutane za su wadatu da shi ba. Kaga duk ba su san wannan ba. Za ga wani yaro ya gama secondary school, ya yi karatun tattali, economics kenan, kuma har ya ci, amma an ka tambaye shi ka ce me yasa gwamnati ba za ta buga kuɗi da ta ba kowane talaka don al'amarin sai warware ba, sai maka damu bai sani ba. To haka kuma in ka ce me za ka yi idan ka shiga wata matsala ta rayuwa, wani dabaru za ka yi don ka warware wayannan matsala, shi ake kira a turanci problem solving.
To kamar da yadda masanan nan suka yi ta warware zare da abawa, duk dakon kuɗi walau na halas ko kuma na abin da ake kira albarkar ofis, kamar karan karmami yake, wadda da zarar wutar zamani ta fara bi ta kansa sai ga cikin ɗan ƙaramin lokaci na kan doki ya koma kutur. Gidan man da karatun boko nan yake ɗora mana shine yake sanyawa mu bar jaki muna dukan taiki. Dr. Mustapha Garin Gabas ya ce mai zai hana a cuɗi guna da manta.
Waɗanda suka yi karatun boko za a ga sun gagara su dawo su iya yin ƙananan sana'o'i wal'ala da suka tashi suka gani a gidansu ana yi, ko kuma dai ƙananan sana'o'i da ake yi ba tare da sun jira sun dogara sai sun samu aiki na ofis ba. Na daga cikin dalilin shine mu sana'o'inmu mun kasa inganta su, mu zamanantar da su, mu yi su yadda kowa zai iya yi. Idan ka ɗauka misali, ɗauki masu sana'ar fawa, banda a yan kwanaki yan shekarun nan da aka samu yanzu an samu wayewa musamman a birane, za ga ana yin irin suya spot ɗin nan, gurin harkar gasa kaji, wurin harkar gasa nama na zamani. Shi yasa wanda ya je, ko da babana shine sarkin fawa, na je jami'a na yi digiri, idan na dawo zai wahala ne na je na yi sana'ar, domin na saba zan yi wanka da safe, in sa farar riga, na shafa turare, in taje kaina, ba zan je ne wasan sana'a ba. Amma yanzu idan ka ɗauka da aka shigar da zamananci, ka ɗauki irin ka zo Kano, irin Yahuza Suya, ba za ka ga wanda yake gasa kazan nan ba. Idan ka je siya, za ka je office ka ba da kuɗinka, a baka receipt, idan da canji a baka, ka zo ka meƙa wannan receipt ɗin ta wani ɗan ƙaramin windo, mai karɓa ya karɓa, Idan an gama da lambar ka a jikin receipt ɗinka, idan an gama gasa kazar ka, an yayyanka ma, an sa ma yaji, an kulle, an sa a leda, za a zo a ce ina lamba kaza, sai ka zo karɓi kayarka. Baka san waye gasa ba. Kaga wannan ba karatun digiri ɗaya ba ko digiri 10 gare ka za ka iya yi. Shigar da waɗannan abubuwan shine ya kamata. To su kuma masu karatun bokon su ya kamata su shigo su inganta, sai ka ga an tafi da zamani da ilimi a cikin sana'a. Kamar sana'a ta masu aski, kaga wanzanci sana'a ce da tun asali Hausawa sun sani cewa akwai gidan wanzamai a gidan, ba garin Hausa da zaka je baka tarar gidan sarkin wanzamai ba. Amma duk dan gidan wanzaman da ya je jami'a ya digiri, zai wahala zai ɗauki zabira yana yawo yana aski. Domin me? Tsarin da ya bi da koyarwar da aka masa ba za ta tafi da wannan ba. To me ya kamata yi? Sai ya shigo a zo a zamanantar da sana'ar kamar yadda ake a birane yanzu. A yi shago, a sa tayil, a sa wunduna, a sa labulaye, a sa kujeru masu kyau, a sa kayan kallo, a sa kayan kiɗa. Ka gane waɗannan abubuwan idan zaka yi su shine zaka zauna ba digiri ba ko mai gare ka a jami'a zaka iya zuwa ka zauna, mutum ya zo kamar aski ya biya ka kuɗin ka ya tafi. Akwai gurin askin da zaka ba da naira 1,200 a maka aski, akwai na 600, akwai na 500, akwai na 300, akwai na 100. Kaga wannan zaka iya zuwa kai idan har zaka yi mutum ɗaya aski ya biya ka 1,200, wani ma ya baka 1,200, to a kullum nawa zaka samu? Idan ka ware kuɗin gudanarwarka nawa za a samu a aje a savings ma? Kaga ashe idan aka shigar da ilimin, to sai mun zo mun haɗu da sana'o'in mu kuma da muka je jami'a muka karatu, mu zo mu haɗa waɗannan abubuwa guri biyu, to shine za a samar da wannan. Amma in dai a sana'o'in mu suna nan a yadda suke a da, misali harka a ci harka masu jima, masu ƙira, masu sai da kayayyaki irin na bakin titi, duk wannan za ga cewa duk wanda ya karatu na kyamar wannan abin, saboda me? Shi ya bi tsarin da kawai da safe wanka zai je aji a koya masa ya fito. Ya fi son tsarin da zai tafi wato abin da ake cewa formal economy. Mu kuma harkar tattalin arzikin mu ko kuma harkar cinikayyar mu, siye da siyarwar mu na yau da gobe a garuruwan mu yana under informal economy.
Wajen warware irin wannan matsala, Honorable Yusuf Maigari ya bayyana makancewar ɗalibai wajen tsayawa da kafarsu kan rashin wanda zai bibiya al'amuransu, domin dole sai da rarrafe ake tashi.
To amma me matsalar mu mutanen mu anan? Yawanci idan yaran nan suka yi boko, to sai a bar su kara zube. Baban gida, ko kai ne ka gama aiki, idan ba kai tsari mai kyau ba, za ka ga shekarun da kai kana aiki, ga experience da abokan da kai, sai ka rikice cewa wani business zan yi. Barantana yaron da bai taba zama yawan nan ba, kullum tun yana ƙarami karatu yake yi, kawai yana fitowa shikenan sai ka rinka zancen zai yi. To shi yasa lokacin da China tattalin arzikin su ya fara ci gaba, sai da suka yi extension workers kamar malaman gona da ake turawa su koyar da yadda ake noma na noman zamani. To haka suka yi extension workers akan harkar commerce, cinikayya da sauransu, da kuma manufacturing. In suna so su yi adding value akan kamar gyada, su fito da abin da zai surfa ta ya gyara ta, ko shinkafa ya gyara ta, ko ya markaɗa gyada ya matse manta. To kaga wannan wani industrial abu ne dan ƙarami suke so su yi, wato na masana'antu. To shi ma akwai jami'ai na gwamnati waɗanda aka horar da su domin su yi wannan. Gwamnatin kuma ta yi ruwa da tsaki a wajen bayan sun yi wannan matsar, ya za su sayar. So dole sai an ware wasu mutane da za su taimaka musu wajen su sayar. So in an sayar, ya za a dawo kai hatta wato waɗanda za su tafi ƙasar waje domin su zama ambasadoji, wato jakadu na ƙasar waje namu. Sai an gaya musu a duk ƙasar da kuka je ku tallata, a Najeriya muna da manja, mutanenmu na manja, a guri kaza ana da kaza. Duk inda kuka samu inda ake neman abinci wanda ba a gurɓata shi da wasu abubuwa ba, domin ƙasar noman mu ba ma sa mata wato sinadarai wanda suke gurɓata ta. In suna so su a kawo musu irin nau'i na irin kayan gonar da muke da abin da muke, ko da man gyaɗan ne wanda yake kaga mun matse shi daga nan an yi adding value, to za su iya auna shi su gani babu wani munanan chemicals da sauransu a cikinsa. To sai mu rinka samu wannan kasuwancin da za a sayar. Yaran mu da aka dora su akan wannan, to wannan yara sai su rinka, sai a tabbatar cewa suna yin gaskiya na yanda abin zai gyaru ya zanto an yadda da shi. To kuɗin da aka samu kuma sai a zo da adalci a raba shi yadda yaran nan wato za su samu. Wannan yana da muhimmanci.
To anan za mu tsallaka ɓangaren neman waye ke da laifin gaza ɗora wannan al'umma akan tafarki. Ni dai na rantsa idona amma ban ga kyawun makanta ba, domin lalube muke kawai a cikin duhu. Muna tuna 'yan yatsa ga ɓangarorin al'ummar mu, muna gunaguni a cikin zukatanmu wajen jifan junanmu da laifukan koma baya da muke samu a harkokin rayuwa. Talakawa suna ganin laifin shugabanni, shugabanni sun ɗora laifin akan gazawa talakawa wajen canja halayensu na cin hanci da rashawa. Masu ilimi suna jiran ƙarin albashi da kuɗaɗen bincike, su kuwa sarakuna suna ganin dama ba a kasa da su ba, barantana su ɗauka, tunda ba sa cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. To duka waɗannan ɓangarori dai su ne tuba da za a iya gina al'umma da su, kuma dole ne sai baki ya zo ɗaya tsakanin waɗannan ɓangarori kafin jama'a su iya motsawa. Lallai ne sai an samu fahimta tsakanin shugabanni da talakawa da sarakuna da attajirai da malamai. Kuma an cimma matsaya guda akan irin hanyar da ta dace jama'ar wannan yanki ta ɗauka wajen kaiwa gaci.
Birkicewar wannan lamari dai ya kai ya kawo ta yadda babu wani mahaluki, walau mai mulki ko shugabancin siyasa ko basarake ko malami ko dan boko, da zai ce shi barcinsa yake shara har da munshari, cewa babu wani abu da yake ci masa tuwo a ƙwarya idan ana batun taɓarɓarewar harkoki a wannan yanki na arewacin Najeriya, domin dubban jama'a ne ke gudu babu wurin zuwa, dubbai ne ke yi ne babu loma a bakinsu, dubbai ne ke shiga cikin halin jiya babu magani kuma babu dalilinsa. Rayuwar ɗaɗar kuwa da muke ciki ai yanzu babu wanda ke da tabbacin maɓoyarsa, ko ga naka ko ga waninka ko ga kai kanka. To shin aina ne sandar jauro ta makale? Idan an bi ta ɓarawo wai aka ce ya kamata a bi ta mabi sawu, tunda daukacin al'umma suna ginuwa ne akan tsari guda, su amince da wannan tsari kuma su tabbatar da shi a tsakankaninsu a matsayin alƙibla da za ta jagoranci rayuwarsu. Shi irin wannan tsari shine taskirar gina al'umma, wanda ya ƙunshi irin abubuwa da al'ummar take ba wa muhimmanci a rayuwa da kuma tarbiyyar da take gina al'ummar da ita, domin dai ganin ƙudurcenta na rayuwa sun ginu. Shi kuma irin wannan tsari baya tabbatuwa sai al'umma sun yi magana da murya guda, sun ɗauki gwadabe guda, domin sai dukkaninsu sun gamsu da cewa shi wannan gwadabe shine mai bullewa. A cikin wannan mataki babu dan mowa babu dan bora, domin duk wani mutum da ke da numfashi daga tsoho zuwa jariri akwai wata muhimmiyar rawa da zai iya takawa wajen gina wancan tsari da shine jigo na gina al'umma. Kuma dole dai sai kowa ya tsoma hannunsa a ciki, domin dai an ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Honorable Yusuf Mai Gari ya yi fashin baki akan wannan tsari da ke neman ɗaukin kowa da kowa da a turance ake kira system thinking.
Shi fa bil adama a turanci ana cewa is a social animal. Manufa wata halitta ce wadda take mai zamantakewa tare da junanta. Ko ba za ta iya zama mutum shi kaɗai kamar yadda ka faɗi, Allah ya maka albarka. Kana ji ko? Shine wani tunani na kai kaɗai ba zai isar. Sai ya zanto cewa al'umma gabaki ɗaya sun sa wata ƙibla a gaba, kuma an yi musu wa'azi, an musu faɗakarwa domin su samu tunani shigen ɗaya. Shine a turanci ake kira system thinking. In suka samu wannan, to sai su yi wani abu da ake kira kuma su developing, wato su ƙirƙiro value system. Value shine abin da yake muhimmi a gare mu. Muna tunani cewa yanzu fa sai mun yi tsari, tsarin nan mu sa masa dokoki, mu sa masa alƙibloli na inda muke so mu cimma daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci. A cikin shekara kaza muna so mu samu yara mun ilmantar da su akan kaza, a cikin shekara kaza muna so mu masana'antu kaza, a cikin kaza muna da ma'adinai da suke ƙarƙashin ƙasa, za mu tono su kuma za mu kasuwantar da su, za mu gyara su, mu inganta su, mu sai da su ƙasashen duniya, mu yi kaza da su, mu kirkire kirkire a kansu da sauransu. Shi ake kira wannan system thinking. To value kuma shine ya zanto cewa kowannen mu ya san cewa duk bil adama kowanne sai ya yi aikinsa. Ba wani mutum yana da lafiya ya zo kawai yawo yake daga wannan guri ya tafi wannan guri yana roƙo ba. To wannan babu value ne, bai sa wani abu mai kyau ba. To shi yasa daga wannan value system din sai kuma a samu moral system. Shi moral system amfaninsa shine a kwaɓe ka, a kyare ka, kai a tsane ka ma idan ka yin wannan moral value. Manufa shine wani abu na tarbiyya, wani abu na da'a. Ba ka da da'a idan kana yawo kawai kana ta roƙon mutane bayan kana da ƙarfi, kai ba na ƙasashe ba ne, ka gani? Kuma ko da na ƙasa ka ƙarama ce, to kai ƙoƙari ya zanto kana nema. To idan ba kai ba, mutane su kwaɓe ka akan wani wane, ka tashi ka je ka nemi na kanka. To idan duk wayannan guda uku al'umma tana da shi, kuma ta yi tsari, kuma ya zanto cewa ta yi tsarin ilimi wanda yake shine wato ta gomashin rayuwa, kuma shine wayanda suke raye a yanzu suka kware da goguwa da rayuwa suke koyarwa 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu da sauransu, yadda bayan sun mutu su wa'annan su ma sun shine wanda nace ko yaƙi bai kamata ya katse mu, ko kuna yaƙi kar ku daina yin makaranta. Yara ku san duk yanda za ku kukuta, ko a ƙarƙashin ƙasa ne ku haƙa wani guri da za ku shiga ko wani kogo ku riƙa koyar yaran ku, domin ku idan ba aka kashe ku ko ba ku koyar musu wani abu ba, to akwai matsala. Wannan koyan na ilimi shine dalilin da yasa da aka yi yaƙin duniya na biyu aka rurrusa Germany, aka rurrusa su Japan da sauransu, saboda abin yana cikin kwakwalwarsu suka sake ginawa. To da babu ilimin sake ginawa. To shi yasa wannan yana da muhimmanci. Kowa kuma sai ya zamana mai ruwa da tsaki ne a ciki. Malamai suna da ruwa da tsaki a ciki, sarakuna suna da ruwa da tsaki a ciki, yan siyasa wanda suke zama shugabannin ƙasa, tun da yanzu zamani ya kawo mulki ba yana hannu zunzurutun mulki da sarrafa Dukiyar ƙasa ba yana hannun sarakuna ba ne, yana hannun wato waɗanda aka zaɓa, zaɓaɓɓun mutane. To dukkaninsu sai sun haɗa kai yanda yake sun kawo husuma, ya zanto suna tare da wannan system thinking, sannan suna tare da wannan value, abin da ake cewa shine muhimmi a cikin system ɗin da ya kamata mu yi. Sannan kuma ya zanto cewa duk wani wanda ya karkace za su kyare shi ko ma su kama shi a hukunta shi ga doka. In kuma wanda za a yi masa faɗa ne, a yi masa faɗa. Bai kamata ya zanto malalaci ne shi sai dai kawai je yana ta roƙon mutane bayan yana da lafiya ba da abubuwa komai na kyama. Kuma an kama shi yana yin wannan din, to a hukunta shi hukuncin da aka yi na doka.
Idan muka duba da irin waɗannan kalamai na masana, za mu fahimci har yanzu akwai tasgaro a rayuwarmu, domin babu wani alama da ke nuna cewa muna kan wani tsararren jadawali na yadda muke son kaiwa rayuwarmu gaci. Domin a yanzu dai rayuwar tamu a hannun yayi take, wadda mu kanmu ba mu san daga inda yayin yake fitowa ba. Alƙiblar al'ummar mu a yau, wadda ake kira system thinking, ya tsaya ne kawai kan irin abubuwan da al'umma ke yabawa ko kushewa, ko da kuwa wannan abu yana da kyau ga alƙiblar mu ko yana da hatsari. Ga misali, himmatuwa wajen bukukuwa da nutsar da kuɗaɗe domin kar a gaza a biki al'ada ce kawai ta neman bajinta da nuna fifiko, amma a zahirance bajinta da nuna fifiko ba sa maganin wata matsala a rayuwa. Hasali ma dai alama ce ta raunin tunani, duhun kai da rashin basirar wayewa da ake kira civilization. Domin shi mutumin da kake hankoran burgewar ba shi da wuta, ba shi da aljanna, kuma yadda zaka mutu ka shiga likafani, shi ma fa waccan makomar ita ce tasa. Idan kuwa irin wannan al'ada ta zama ita ce tafi yawa a cikin al'ummarmu, to kuwa za mu yi tattara kuɗaɗe ne kawai mu yi ta kashe su wajen neman burge mutane 'yan uwanmu. Akan haka ganin neman daka rawar wani sai kuma ka rasa turmin daka taka rawar. Ina so mu yi la'akari da irin dukiya da samarinmu ke tarawa wajen haɗa kayan aure. Anya kuwa da za a sanya wannan dukiya a harkokin kasuwa ko a harkokin zamantakewar, ba za su fi tasiri ba akan kashe su kawai domin neman nuna aji da burge 'yan mata? Da dai za a ce matakin neman aure shine sana'a da bata gaza jari na naira miliyan 10 ba ga saurayin, to da wannan sai ta fi bunƙasa tattalin arzikinmu da zamantakewa akan tara fatin jakankuna na kayayyakin da shi saurayin idan ka leƙa makwancinsa bai mallake su ba. Inda daga bisani sai ka ga an gina auren akan rarraunan tubali na tattalin arziki. Gyaran ire-iren waɗannan matsaloli ba wai kawai na mutum guda ba ne, har sai mun iya duba gundarin rayuwarmu, mun yi hangen nesa kafin mu iya gane zahirin rayuwarmu. Amma rayuwa akan yayi da burgewa da yaudarar kai ga alamu ita ce ke ƙara jefa mu a cikin ƙalubale da talauci. Shi fa irin wannan hange da tafiya akan gwadabe guda shine zai raba mana ayyukan da za mu yi tsororo a kai, kuma kowane mai aiki ya riƙa jin cewa lallai yana da wata basira ko hikima ko ƙwarewa wacce da ita ne yake tallafa wa yankinsa ko al'ummarsa. Honorable Yusuf Mai Gari ya ce da haka ne za a magance tsarin wannan al'umma na Allah ya baku mu samu.
Kowa jira yake wani wanda ya fi shi kuɗi ko ya fi shi mulki ko ya fi shi ilimi ta hanyar zai iya samun kuɗi, wai shine zai masa. To duniyar wannan system din shine wannan tsarin na wannan al'ummar ba zai ci gaba ba. Sai kowa abin da Allah ya dora shi akai ya tsaya yayi. In wankin ban ɗaki, in share hanya yake yi, idan me yake yi, to sai ya tsaya yi. Wallahi farkon zuwa na Ingila da na ga yanda ma'aikatan da suke gyara toilet na public na jama'a yake, wallahi tun daga nan na san mutanen nan sun tsere mana, saboda babu wani kaskanci a zuciyarsu, a fuskar su ba wani kaskanci duka, saboda mai al'ummar su ta zama komai nata yana da kyau, komai nata yana gyare da sauransu. To kowa kuma yana kimanta aikinsa. Wannan fa shine nake nuna maka abin da ake kira well integrated system, wanda ƙasashen duniya yanzu duk shi suke yi. Shine abin da yanzu China suka yi, suka fitar da mutane sama da miliyan 500 daga cikin talauci, suka kawo su zuwa level ɗin da za su ci abinci.
To dama dai da rigar tsiya da rigar arziki ai mutum ne ke ɗinka wa kansa, kuma babu na ƙasashe wai aka ce sai ƙasashe, domin da cikakkiyar tarbiyya da ingantacciyar ɗa'a da ƙasƙantar da kai da halaye masu girma ake samun ci gaban al'umma. Ire-iren halayen tumasanci da na neman nuna kafafa ba komai suke jawowa ba sai koma baya, domin haka ne ma Bahaushe yake cewa girman kai rawanin tsiya. Duk da cewa mun ɗora alhakin canza wannan tsari akan gungun mutane masu yawa, amma manufar ba ta ɗauki ilahirin yankin arewacin Najeriya ba ne a jimlace. Tsokaci ne da yake nuna jama'a za su iya gina wannan tsari a ɗaiɗaikunsu ko a matakin unguwa ko gari ko jiha, su fitar da alƙibla da makoma ga jama'arsu ta neman warware matsaloli na tattalin arziki, zamantakewa da sauran fannoni na rayuwa. Hakan kuwa zai iya faruwa ne idan suka nemi masanansu da attajiransu da sarakunansu da shugabannin siyasarsu da matasansu domin neman tattaunawa kansu alƙibla ko wani tsari da za su hau kansa wajen a gudu tare a tsira tare.
Ta irin wannan tsari ne za su iya fitar da irin waɗancan abubuwan da Honorable Yusuf Maigari ya fitar akan yadda za su gina abubuwan da suke bawa muhimmanci a lomance da ake kira value system, su kuma gina da'a ta bin wannan tsari da ake kira moral system. Domin da yanzu babu wata alƙibla da muke kai, balle ma a yi maganar me muke bawa fifiko a rayuwa, ko kuma wace irin tada ko tarbiyya muke bawa 'yan baya domin dai ƙasar kago ta mai da kago. A nan shirin zai sa aya a wannan lokaci, amma din waɗanda suka haska fitilar a wannan mako, Honorable Yusuf Mai Gari da Dr. Mustapha Hussein Garin Gabar. Umar Isa mai na'ura shine ya haɗa mana sauti. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila